Alhaji Bala Muhammad Inuwa ya bayyana cewa wannan ci gaba da aka samu zai tabbatar da gaggauta samar da ci gaban harkokin noma, domin a cewarsa an kafa kamfanin na Kasko ne na musamman da nufin sayar da kayayyakin amfanin gona. Bayan daraktan ya ci gaba da cewa injin ka iya casar dawa da masara da shinkafa da alkama da dai sauransu, inda ya kara da cewa kawai dai injin na buƙatar ɗan ƙaramin sauyi kan yadda ya kamata ya yi aiki ta hanyar ƙarfafa gwiwar waɗanda suka ƙirƙire shi da nufin cimma burin da aka sanya a gaba. Bayyana manoma a matsayin wasu manyan jigo na samar da abinci da bunƙasa harkokin noma a kowace ƙasa, inda ya bayar da tabbacin aniyar gwamnati mai ci wajen samawa manoman taki a farashi mai rahusa.
Kamar yadda wannan gwamnatin tamu take cewa, shine aikin gona fa shine zai fidda ƙasar mu daga cikin matsalolin da muka shiga. To so saboda haka ne yasa muka sami wani ɗan kasuwa, Imrana Global Services, muka ce to ya zami da harkar wannan abun, shine ya yadda ya zo ya kawo wayannan abubuwan injina don mu gwada su.
Daga nan sai Alhaji Bala Muhammad Inuwa ya yaba hangen nesan gwamnatin tarayya wajen samar da tan miliyan 1 na takin zamani ga manoma a farashi mai rahusa, inda ya jaddada cewa kamfanin na Kasko, kasancewarsa ɗaya daga cikin waɗanda aka haɗa gwiwa da shi a wannan shiri, tuni ya fara gudanar da aiki domin cimma burin da aka sanya a gaba. Nasa jawabin, shugaban kamfanin samar da injinan, Injiniya Imrana Muhammad Sani, ya bayyana cewar sun yanke shawara da kamfanin na Kasko ne da nufin sauƙaƙawa manoma wahalhalun da suke fama da shi a yayin noma ta hanyar samar da injina na zamani waɗanda ka sauƙaƙa musu wajen cimma burin da suka sanya a gaba.
Wannan kamar mu a wajenmu ba sabon abu ba ne. Mun daɗe muna ƙere-ƙeren wannan mashin da sauransu.
Shugaban kamfanin ya ci gaba da cewa kamfanin, wanda yake a nan asali a nan Kano, ya ƙware ne wajen haɗa injinan sarrafa amfanin gona daban-daban domin amfanin manoma baki ɗaya. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.